Muguwar shaida yake bayarwa, kowa mummunar shaida. A nan akan idonmu Dr. Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Asharatun kamila.
Dr. Idris ya zo ya faɗi miyagun shaidu a kanka.
Har guda 10.
Har yau ɗin nan ba iya yin raddi akan ko guda ɗaya.
Sai abin da yake
Yayi tuhuma da ƙarya.
Menene kace har yau ba a samu wanda ya mai raddi ba?
Har yau ɗin nan ba iya yin raddi akan ko guda ɗaya.
Sai abin da yake
Yayi tuhuma da
Ci gaba da bayaninka.
Sai abin da yake
Yayi tuhuma da ƙarya, yayi tuhuma da yaudara, yayi tuhuma da cin amana, yayi tuhuma da miyagun ɗabi'u, wanda mai irin waɗannan bai cancanci a bashi amanar mutum biyu a Najeriya.
Mantawa kai. To kana daga cikin ni mutane da nake jinjina ma, nake yaba ma, Malam Baffa, saboda guru ne kai kuma ka iya. So ina yaba mu abu nan ɗinka, amma kaman ko girma ne ya fara kama ka ko menene ba mu sani ba, kaman kana mantuwa, ka manta ne. Ai a lokacin kai ne kai raddi a madadin Professor Isa Ali Pantami, kai ne kai ma Dr. Idris raddi. Ai a lokacin ma baka da ɗan zagi a kusa da kai, baka da wannan calin a lokacin. A lokacin kai ne kai ka mai da martani, martani ma na gayya, wanda bana tunanin a rayuwar Dr. Idris ma an taɓa mai irin wannan raddin da kai mai akan lokacin da ya taɓa Aliyu Isa Pantami. Kuma ga shi yau ka zo ka ɗauko wancan maganan kuma kana so ka mai da ita hujja, bayan kai mu maganar raddi, kai ka rusa wannan maganan, ka ruguje ta, babu ita ma a wannan lokacin. Ba taɓa yin raddi ba, Dr. Idris bai taɓa samun raddi irin wannan raddin da kai mai ba. To amma kuma ga shi yau ka zo kana so ka kafa hujja da ita. Ok, to shikenan, yanzu bari mu saurari irin raddin da kai mai mu ji.
A bisa ga karantarwar addini da karantarwar shari'a ta musulunci, ko da za a ce meye tsakaninka da Isa Ali Pantami, ai ba kai kaɗai za a saurara a ce faɗiya aka yi, kuma in ka gama a ce to shikenan bari a yanke hukunci kan iyakacin yanda ka hakaito abin da ya gudana tsakanin. Ai sai an saurare ka, an saurari ɗayan. Wannan ita ce karantarwar addini, Malam Idris Abdulaziz. Ya kake waɗannan maganganu na jahilci da hauka? Wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwaru al-mihrab id dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd, har zuwa ƙarshen wannan kissa ta Annabi Dawud alaihi salam, shi da waɗannan mutane guda biyu. A ƙarshe da Annabi Dawuda ya yi amfani da maganar mutum ɗaya ya yanke hukunci. Nan take Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa Annabi Dawud ya yi kuskure. Sai ya saurari ɗayan, sai ya saurari kowanne ɓangare, mutum biyu sun yi saɓani, to wannan ya yi bayani, wannan ya yi bayani. Malam Idris Abdulaziz, a gaban alƙali za ka je kai bayani, sai a kawo malam ko kuma minista Isa Ali Pantami, shi ma ya yi bayani. Daga bisani alƙali ya yanke hukunci ya ce wannan ya yi daidai, wannan ba yi daidai ba, wannan yana kan daidai, wannan yana kan ba daidai ba. Amma kawai ka ɗauki huɗubar Juma'a wai kana gaya wa al'umma wai tsakaninka da Isa Ali Pantami, wai da maƙocina ne a nan, wai wallahi zan tattona asiri. Kai, Malam Idris Abdulaziz, akwai jahilci da hauka da dabbanci cikin al'amuranka.
Muguwar shaida yake bayarwa, kowa mummunar shaida. A nan akan idonmu Dr. Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Asharatun kamila.
Dr. Idris ya zo ya faɗi miyagun shaidu a kanka.
Har guda 10.
Har yau ɗin nan ba iya yin raddi akan ko guda ɗaya.
Sai abin da yake
Yayi tuhuma da ƙarya.
Menene kace har yau ba a samu wanda ya mai raddi ba?
Har yau ɗin nan ba iya yin raddi akan ko guda ɗaya.
Sai abin da yake
Yayi tuhuma da
Ci gaba da bayaninka.
Sai abin da yake
Yayi tuhuma da ƙarya, yayi tuhuma da yaudara, yayi tuhuma da cin amana, yayi tuhuma da miyagun ɗabi'u, wanda mai irin waɗannan bai cancanci a bashi amanar mutum biyu a Najeriya.
Mantawa kai. To kana daga cikin ni mutane da nake jinjina ma, nake yaba ma, Malam Baffa, saboda guru ne kai kuma ka iya. So ina yaba mu abu nan ɗinka, amma kaman ko girma ne ya fara kama ka ko menene ba mu sani ba, kaman kana mantuwa, ka manta ne. Ai a lokacin kai ne kai raddi a madadin Professor Isa Ali Pantami, kai ne kai ma Dr. Idris raddi. Ai a lokacin ma baka da ɗan zagi a kusa da kai, Baka da wannan calin a lokacin. A lokacin kai ne kai ka mai da martani, martani ma na gayya, wanda bana tunanin a rayuwar Dr. Idris ma an taɓa mai irin wannan raddin da kai mai akan lokacin da ya taɓa Aliyu Isa Pantami. Kuma ga shi yau ka zo ka ɗauko wancan maganan kuma kana so ka mai da ita hujja, bayan kai mu maganar raddi, kai ka rusa wannan maganan, ka ruguje ta, babu ita ma a wannan lokacin. Ba taɓa yin raddi ba, Dr. Idris bai taɓa samun raddi irin wannan raddin da kai mai ba. To amma kuma ga shi yau ka zo kana so ka kafa hujja da ita. Ok, to shikenan, yanzu bari mu saurari irin raddin da kai mai mu ji.
A bisa ga karantarwar addini da karantarwar shari'a ta musulunci, ko da za a ce meye tsakaninka da Isa Ali Pantami, ai ba kai kaɗai za a saurara a ce faɗiya aka yi, kuma in ka gama a ce to shikenan, bari a yanke hukunci kan iyakacin yanda ka hakaito abin da ya gudana tsakanin. Ai sai an saurare ka, an saurari ɗayan. Wannan ita ce karantarwa addini. Malam Idris Abdulaziz, ya kake waɗannan maganganu na jahilci da hauka? Wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwaru al-mihrab id dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani baga ba'duna ala ba'd, har zuwa ƙarshen wannan kissa ta Annabi Dawud alaihi salam, shi da waɗannan mutane guda biyu. A ƙarshe da Annabi Dawuda ya yi amfani da maganar mutum ɗaya ya yanke hukunci. Nan take Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa Annabi Dawud ya yi kuskure. Sai ya saurari ɗayan, sai ya saurari kowanne ɓangare. Mutum biyu sun yi saɓani, to wannan ya yi bayani, wannan ya yi bayani. Malam Idris Abdulaziz, a gaban alƙali za ka je kai bayani, sai a kawo malam ko kuma minista Isa Ali Pantami, shi ma ya yi bayani. Daga bisani alƙali ya yanke hukunci ya ce wannan ya yi daidai, wannan ba yi daidai ba, wannan yana kan daidai, wannan yana kan ba daidai ba. Amma kawai ka ɗauki huɗubar Juma'a wai kana gaya wa al'umma wai tsakaninka da Isa Ali Pantami, wai da maƙocina ne a nan, wai wallahi zan tattona asiri. Kai, Malam Idris Abdulaziz, akwai jahilci da hauka da dabbanci cikin al'amuranka.